Kuma ko hadisi ne, da hadisi ya zo da soyayyar manzo Allah, wallahi zaka ji sun ce da'ifi ne. Yanzu ga wani hadisi yana nan cikin Biharul Anwar, abin da yake cewa addibu auladakum ala salasi khisalin, shine ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan wasu kyawawan ɗabi'u guda uku. Suka ce na farko shine hubbu nabiyikum, wato hubbi nabiyikum, ku koya ma 'ya'yanku hubbi nabiyikum, son annabinku. Kun ji ɗaya? Wa hubbi ahli baitihi, da kuma son iyalan gidan manzon Allah. Wa qira'atil Qur'an, kuma ku koya ma yaran ku son karatun Alqur'ani. Sai suka ce to wannan hadisin da'ifi ne. To wannan hadisi kawai yau ɗin nan ni haya musu suka na inganta shi, yana cikin hadisan da zan inganta. Dama na taɓa inganta wani, ba ni shi nan. Ba ni shi nan. Ai kun san kwanaki na inganta wani cikin wannan Aljami'u Sahih ko? Cikin Musnad. Wannan hadisin na 41 a cikin wannan littafin, wanda ya ce innakum satakhtalifuna min ba'di fama ja'akum anni fa'riduhu ala kitabillahi fama wafaqahu fa anni wa ma khalafahu fa laysa anni. Shi hadisin cewa duk abin da ya zo maku aka ce daga wuri na ne, inji annabi, to ku auna shi da Qur'ani. In kuka ga yayi daidai da Qur'ani, sai aka annabi ya ce to daga wuri na ne, inji shi wannan hadisin. In kuka ga kuma abu ya saba ma Qur'ani, to ba daga wuri na yake ba. Sai suka ce wannan hadisin da ifi ne. Shine na inganta kwanaki na ce ƙarya ne, ni na inganta wannan hadisi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Bukhari shi ma ba taba ganin annabi yayi ba, bai taba ganin sahabi ba, ya ga hadisi ya inganta shi matsayin shi na malami. To ni ma wannan hadisin na inganta shi, da kuma wannan hadisin da cikin Biharul Anwar wanda ya ce ku koyar da yaranku abubuwa guda uku. Na farko son annabin ku, shine son Annabi Muhammad. Na biyu kuma shine son iyalan gidan manzon Allah. Na uku kuma shine karatun Qur'ani. Aka ce ku tarbiyyantar da 'ya'yanku waɗannan abubuwan guda uku. Wasu suka ce wannan hadisin da'ifi ne. Abun mamaki, cikin wannan hadisi da Allah ina matsala?
Babu.
Cewa ku tarbiyyantar da 'ya'yanku son annabi da karatun Qur'ani da son iyalan gidan manzon Allah, sai suka ce wannan hadisin da'ifi ne. Amma kuma na cewa iyayen annabi na wuta, shi kuma wannan ya inganta. Shi yasa shi ma wannan hadisin yau alaramma yana nan cikin Biharul Anwar. Saboda haka daga yau na inganta shi, yana nan cikin juz'i na 27, shafi na 158. Wannan hadisin ni wasahahu al-Masusikiyu, Masussuka ya inganta wannan hadisin.
Aljami'u Sahih.
Eh, gashi kuma a cikin Aljami'u Sahih. A'a, ai hadisan guda biyu ne na inganta alaramma. Shi wannan na cikin Aljami'u Sahih shine wanda ya ce duk abun da ya zo aka ce daga annabi ne, annabi aka ce ya ce ku auna shi da Qur'ani. Shine hadisi na 41.
Gaskiya ne.
Shine innakum satakhdalifuna min ba'di fama ja'akum anni fa'riduhu ala kitabillahi wa ma khalafahu fa anni wa ma khalafahu fa laysa anni. Shine fa'riduhu ala kitabillahi fama wafaqahu fa anni. In abu ya daidai da Qur'ani, sai aka ce annabi ya ce to wannan daga gare ni. Amma wa ma khalafahu, duk abin da ya saba ma Qur'ani, fa laysa anni, ba daga wuri na yake ba.
Gaskiya ne.
Shine sai suka ce da ifi ne, shine na inganta kwanaki. To na wannan kuma wanda na inganta shine addibu auladakum ala salasi khisalin, ku tarbiyyantar da 'ya'yanku ɗabi'u guda uku. Na ɗaya, hubbi nabiyikum, son annabinku, wa hubbi ahli baitihi, son iyalan gidan manzon Allah, wa qira'atil Qur'an, da kuma son Qur'ani, karatun Qur'ani.
Gaskiya ne.
Saboda haka waɗannan abubuwan guda uku shine sai suka ce ai wannan hadisin wai ba ingantacce ba ne.
A cikin Biharul Anwari.
Yana cikin Biharul Anwar, juz'i na 27, shafi na 158. Allah ma kasan da ka muke kawo abubuwan ba Qur'ani ba ne, shi yasa kai ka tsaya nan ga Qur'anin ka.
Gaskiya ne.
Eh, mu kuma wannan shige shigen ka ban mu da su muke wa mangara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya kara mana nasara ya kuma kara mana taimako.
Amin, amin. Amin.
Saboda haka Allah ramma, yau muna tare da kai.
Na'am. To.
Sai mu shiga cikin masu masu saƙonni.
Tambayoyi.
Eh, Laraba sai mu riƙa ba su lokaci su ma masu sakonnin nan na waya.
Gaskiya.